Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Auren Bazawara, wallafar Umma Hairan, wadda aka fi sani da Fauziya Tasiu Umar. Mun tsaya ne a inda mahaifiyar Nasir ta je tana zazzaga bala'i a gidan su Nafisa, inda Hajiya ta tare ta suka riƙa musayar yawu. Haka Baffa ya yunƙurin kiran Abba yayin saboda baya nan, ya ce ya je gidan ya ga abin da ke faruwa. Yayin da Abba ya isa gidan, ya ɗaga hannu ya tafka ma mahaifiyar Nasir mari, ya ce kuma ta wuce gida, in ta ƙara magana a bakin aurenta za ta wuce Adamawa daga nan. A inda ya tambaya ina Nafisa take, aka nuna mishi tana sama, tana ciki ba ta da lafiya. Ya sauke numfashi ya ce musu ku haɗa mata kayanta, yanzu Nasir zai zo ya ɗauki matarsa su wuce kawai a yi bikin daga baya idan ta haihu. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni, sannan ku ci gaba da bibiyan mu cikin wannan shiri mai suna Auren Bazawara, littafi wanda ya haɗa abubuwa masu ban mamaki. Kallonsa dukkansu suka yi. Hajiya ta ce, amma Abba, da an bari ko zuwa gobe ne an gama shirya musu gidan a nutse. Murmushi yayi ya ce, a'a, su tafi kawai, so su ma sa huta, musamman Nafisa tana buƙatar hutu da kulawar mijinta, cikin fari akwai wahalarwa. Basu da yanda za su yi, suka ƙara ja da maganar Abban. Dole mama ta haura saman ta shiga ɗakin Nafisa. A kwance ta tarar da ita tana ta juyi a cikin bargo. Matsawa ta ta janye bargon ta ce, ki tashi ki je, abban ku yana son ganin ki. Miƙa ta yi ta share guntun hawayen da ya zubo mata. Ta miƙe tana jin jiri har ta sa rigar baccinta, ta ɗauki hijabi ɗinta har ƙasa ta sa suka sauko ƙasan. A tsaye ta tarar da Abban shi da Nasir ɗin, gabanta ya faɗi saboda irin kallon da ta ga Nasir ɗin yana yi mata. Ta tsuguna ta ce, ga na Abba. Murmushi ya yi mata, duk ta yi laushi a tausaye, ya ce, sannu uwar iyaye, ya jikin? Ƙasa ta yi da kanta cikin kunya. Ya yi dariya ya ce, sai haƙuri dama, ki tashi maza na kai ki gidanki ke ma ki huta da wannan rayuwar. Bana son ki ce komai mamana, komai ya yi farko yana da ƙarshe, ki ninka haƙurinki akan na baya, insha Allahu biyayyarki alkhairi ce. Na san baki son ƙaninki Nasir a matsayin miji, amma babu yanda za mu yi, wannan haɗin ba namu ba ne, na Allah ne. Idan kika rungumi ƙaddararki kika yi haƙuri, za ki ga ribar hakan a gaba da yardar Allah. Kuka take yi sosai tana kallon Nasir ɗin da yake ta murmushin farin ciki, tana kallon Abba cikin sarƙewar murya ta ce, amma Abba. Katse ta yayi ya ce, ban san ki da jayayya ba mamana, kada ki fara akan wannan kinji. Ya juya gurin Nasir ya ce, ka takura ka tursasa na tauye wa Nafisa haƙƙinta, na zaɓi miji da kanta da Allah ya bata na baka, to ina shawartar ka kar na ji kada na gani. Nasir, Nafisa amanar ka ce, idan ka sa ta kuka za ka yi wanda ya fi nata, idan ta yi baƙin ciki za ka yi ninkin nata sau 99. Na sani mamana ba ta da matsala Nasir, ba ta iya jayayya ba, tana da sanyin hali da taushin zuciya. Ina da tabbacin duk wata matsala ba za ta bullo daga ɓangarenta ba, sai dai kai da kake tashan tsageranci da gadara, kake ganin kowa bai iya ba sai kai. To ka sauke isarka da izzarka, ka yi wa matarka mu'amala mai taushi. Kai shaida ne, kaidin ba zaɓinta ba ne, Allah ne kawai ya baka ita. Ƙasa ya yi da kansa, shi ma kukan Nafisa ya karyar masa da zuciya sosai, ji yake yi kamar shi ma zai yi kukan. Ya ce, insha Allahu ba za ku ji komi ba sai alkhairi Abba, ku taya mu da addu'a, sannan ka faɗa wa matar nan ta fita daga harkar iyalina, ni ba yaro ba ne da za a rinƙa kafa min sharuɗa ƙarya akan matata. Sarai Abba ya san da wa yake, amma sai ya ce, wace matar kake nufi? Sake tsuke fuska yayi ya ce, Umma mana, bana son ta ja abin da zan nuna mata kalata, wallahi ba zan ɗauki ƙananan raini ba, zan iya jure komi amma ba zan iya jure cin fuska wa matata ba. Ina son ta a duk inda take, kuma ita kaɗai ce matata, sannan uwar 'ya'yana ce, saboda haka ta yi ta kinkiya. Ido Abba ya zuba masa, zafin zuciyarsa da tsayayyen ra'ayinsa akan abin da yake so yana burge shi. Tsarin rayuwar ɗan nasa yana ba shi sha'awa, bai yarda da raini ba ko wargi ba. Wannan alama ce ta cewa zai jajirce a gidansa, sai dai idan abu ya fi ƙarfinsa ya yi. Kamo hannun Nafisa Abba ya yi ya miƙar da ita, ta faɗa jikinsa ta saki wani marayan kuka.
Da ya karya zuciyar duk wanda yake falon, musamman Hajiya da ta haye sama saboda tana tsananin tausayin 'yar tata. Ita ba isasshiyar lafiya ba, ga baƙin ciki wannan aure da yake cin zuciyarta, ga kuma ciki da ya liƙa mata tun haɗuwar farko, ga kuma mahaukaciyar surukarta da ta taso su a gaba. Zama ta yi a falon saman ta ce, "Zan sanya a rinƙa yi miki addu'a, kuma ni ma zan dage Allah ya tsare min ke Nafisa. Allah kar ya ba wa maƙiyanki nasara a kanki, Allah ya daidaita tsakaninki da mijinki." Abba ne ya ja hannunta ya buɗe mata motar ya sa ta. Mama ta sa mata akwatunan kayanta, ta miƙa mata jakar hannunta. Ta leƙa ta ce, "Ki yi haƙuri Nafisa, ki daina kukan nan, ba don mu ba sai don cikin jikinki. Kada ki sa ƙinki da auren nan yayi tasiri wa abin da ke cikinki. Shi ciki kwaikwayo gare shi. Ki gode wa Allah Nafisa, wannan wata dama ce Allah ya baki, kada ki yi wasa da ita. Ki kama mijinki ki riƙe, ki yi masa duk abin da za ki yi wa wani ba shi ba. Ki ɗauke cewa shi ne samanki, ki cire maganar gani ƙani, ki ɗauke shi sama da ke ta kowanne ɓangare, ki sa a ranki Nasir yayanki ne, hakan zai cire raini tsakaninku, kin ji?" Kada kai ta yi cikin kuka ta ce, "Na gode mama, ki zo da safen don Allah." Saurin cafewa ya yi da cewa, "Amma ki bari sai irin ƙarfe 1n nan saboda kada ki hana ni hutawa." Dariya mama ta yi ta ce, "Bakwai bakwai zan zo don ƙaniyarka, ja'irin yaro kawai." Murmushi Abba ya ja motar suka tafi. Wata sabuwar unguwa ce ta 'ya'yan manya a cikin garin Abuja Abba ya gina wa 'ya'yan nasa biyu guda a ciki, kowanne ya bashi kyauta. A nan ne aka kai Nafisa. Kasancewar komi Abba ya zuba musu, kayan abinci ne kawai babu a ciki. Suna zuwa suka yi fakin, Nasir ya buɗe ya fita. Abba ya buɗe wa Nafisa, ya kama hannunta ya ce, "Ki shiga gidanki da bismillah. Insha Allahu daga nan sai kabari Nafisa, kin zo kenan." Tana kuka tana komi Abba ya shigar da ita cikin gidan, ya shigar da ita ɗaya daga cikin ɗakunan da ke ƙasan guda uku, ya zaunar da ita a saman kafet ɗin da ke shimfiɗe a ƙasan gadon ya ce, "Ku rayu cikin aminci mama na, Allah ya haɗe kanku kun ji, Ubangiji Allah ya yi muku albarka." Nasir ne kawai ya amsa da amin. Ita kan ba abin da take yi sai kuka. Tana ƙarewa ɗakin kallo ta cikin hijab ɗin da ta ja ta rufe fuskarta. Idan ta tuna wai ita ce a gidan ƙaninta Nasir matsayin matarsa ta sunna, sai ta ji wani sabon kukan ya kuma ƙwace mata. Juyawa Abba ya fita, Nasir ɗin ya bi bayansa, ya ɗauko kayan ya shigo da su ya ajiye a falon ya koma. Abban ya ce, "Me kuma ya fito da kai?" Shafa kansa yayi ya ce, "Tun rana take amai, bata ci komai ba. Ka sauke ni a Durban, zan samo mata abin da za ta ci." Ajiyar zuciya Abba ya suka fita, ya zari 50,000 a cikin dashboard ɗinsa. Ya miƙa wa Nasir ɗin, ya kalle shi ya ce, "Na mene?" Murmushi yayi ya ce, "Ka siya abin da za ka siya da ita, sai ka zo mu je ka ɗauko ɗaya cikin motocin gidanku." Kawar da kansa yayi ya ce, "Iya haka ma na gode, Allah ya ƙara girma da arziki Abba. Bana buƙatar taimakon kowa wajen riƙe iyalina, na zan iya da kaina. Haƙƙi ne a kaina ba a kanka ba, ka bar ni na yi ƙoƙarin koyon riƙewa da tsarewa da kaina. Kada ka sangarta ni, rayuwa ba ta tabbas da ita ba Abba. Dama ina son na faɗa maka bana buƙatar komi ya ƙara shigowa gidana daga ɓangaren ku, hatta gara bana buƙata. Ku bar ni na yi komi da kaina, inda na san na kasa da kaina zan nemi taimakon ku." Sosai kalaman Nasir suka sanyaya jikin Abba, ya mayar da kuɗin inda ya ɗauko su ya ce, "Hakan yana da kyau, Allah ya dafa maka ya taya ka riƙo." Amsawa ya da amin, ya buɗe motar ya fita. Abba ya riƙo shi cike da burgewa ya damƙa masa key ɗin motar ya ce, "Ka tafi da ita, gobe ka kawo min." Baya son cika yi wa mahaifin nasa musu, saboda haka ya tare masa taxi ya shiga, shi kuma ya koma cikin motar ya ja ya matsa wani guri ya yi parking ya fita ya shiga cikin Durban ɗin ya siyo abin da ya san za ta iya ci, ya sake shiga ciki ya siyo musu kayan abinci. Duk da ba shi da kuɗi sosai a account ɗinsa, amma komai sai da ya siya musu biyu aka zuba masa a motar, ya ba su ATM ɗinsa suka ciri kuɗin su. Ya fice ya shiga motar ya nufi gidan, zuciyar shi cike da tunani ta inda zai fara rarrashin matar tasa. Kamar yadda ya zata ko hakan ce ta faru. Bayan sun sauke kayan sun zuba a store, shi da mai gadi ya kulle gidan, ya bi kowace kusurwa ta gidan da ya karanta mata Ayatul Kursiyu da sauran addu'o'i Neman tsari ya nufi ɗakin, gabansa na faɗuwa ya buɗe ya shiga. Tana zaune inda suka barta, kanta a durƙushe saman gwiwarta, tana ta jan zuciya. Ya jima yana kallonta, yana jin wani tausayinta yana ƙara ratsa zuciyarsa. Da ƙarfin hali ya ajiye kayan a gefenta, ya tsugunna a gabanta. Ƙamshin jikinta ya daki hancinsa, ya lumshe idonsa tare da sanya hannunsa a hankali ya ɗago kanta ya zuba mata lolayen lulu eyes ɗinsa. Ita kuma ta ƙara lumshe idonta. Murmushi yayi ya ce, "Ya jikinki, my million?" Jan zuciya ta yi ta janye kanta daga hannunsa, ta yunƙura za ta tashi, ya riƙo ta ya ce, "Ki yi haƙuri mu rayu wannan ni'imtaccen daren cikin nishaɗi, kada ki hana ni cika burina da na rayu da shi, don Allah." Hakanan ta ji jikinta ya yi sanyi, ta kasa miƙewa. Tsuke ɗan ƙaramin bakinsa ya yi, ya sauke numfashi yana wasa da hannunta, ya miƙe ya nufi bathroom ɗin, ya dawo ya ce, "Ki yi haƙuri ki tashi mu yi alwala mu yi godiya ga Allah da ya nuna mana wannan ranar mai cike da tarihi a rayuwarmu." Ta so yi masa gardama amma babu hali saboda yadda ta ga idonsa ya fara canza kala. Miƙewa ta suka yi alwalar tare da har yanzu kukan take suka fito, ya ja su sallar, ya yi musu addu'a ta ban mamaki sosai. Ta mamaki duk da ta sani dama Nasir duk ya fi su ilimin addini. Babu kunya ya juyo ya dafa kanta ya yi mata addu'o'in neman albarka. Gaba ɗaya ya saukar mata da kasala. Yana gamawa ya janyo kayan abincin ya buɗe, ƙamshin ya daki hancinta, abinka da mai ƙaramin ciki. Kawai sai ta ji tana son cin abin da yake ciki. Bai wahalar da kansa ba wajen ɗauko plate cup kawai ya ɗauko ya zuba musu yogurt, ya buɗe ya ɗauko ya kai mata bakinta. Ta kauce ta sa hannunta ta fara ci da kanta. Tana ci tana limshe idanunta. Ya zuba mata ido yana murmushi sosai, ya ji daɗin yadda ta ci naman, ta yi gyatsa, ta sha yogurt ɗin, ta miƙe ta nufi bathroom ɗin. Ta yi brush ta dawo ta kwanta, bata cire ko hijab ɗin ba saboda bacci da yake kanta. Binta yayi da kallo, ta ja bargo ta rufe jikinta. Ɗeba kayan yayi ya fita da su ya zuba a firij, ya dawo shi ma ya cire kayansa ya kashe fitilar. Ya dawo ya hau gadon ya kwanta tare da janyo ta jikinsa. Gabanta ya faɗi da ta janye, ya ƙara janyo ta jikinsa ya ce, "Don Allah kada ki yi min haka, kin ji, my million?" Finciko ta yayi ya haɗa bakinsa da nata ya haura samanta kuwa fara ture shi tana kuka mai gunji. Limshe idonsa yayi ya zare mata hijab ya zuba wa boobs ɗinta ido yana jin wani mugun feel nata. Girgiza masa kai take ta ce, "Don Allah, my son." Rufe mata baki yayi da hannunsa ya ce, "Da ne nake ɗanki, da ne nake ɗanki, yanzu mijinki ne ni, husby zaki ce." Hannunsa ya sa ya damƙi boobs ɗin nata. Ta cije leɓenta ta ja numfashi tana ƙoƙarin miƙewa, yayi saurin danne ta tare da ɗora bakinsa saman rigarta kan nipples ɗinta da yake babu bra a jikinta ya cafka da sauri yana wani irin nishi mai ƙarfi. Cikinsa ya ɗauki rawa yana shafa cinyarta zuwa mararta yana ta wani rikitaccen nishi. Salonsa daban ne, tunda take bata taɓa jin salo irin na Nasir ba. Bata ankara ba ta ji hannunsa ya wuce har inda bata yi tunani ba. Haka ya ci gaba da wasa da ita har sai da ta fita hayyacinta, sannan kuma yana ta sauri yana ƙoƙarin ya fara tunanin zai aikata abin da ya niyya. Cinyarta ta yi har cikin ranta ba ta son ya shige ta, amma daɗin da yake jiyar da ita ba zai ba ta damar yi masa gaddama ba. Haka ya ci gaba da amfani da ita yana ta mata wasa haka a haka a haka. A hankali ta ƙanƙame shi tana jin wani zafi saboda ba ƙaramin gyara ta ci ba, kuma gashi ita ma natural halittarta a tsuke take. Gigicewa ya ƙara yi da ya ji yadda take licking gurin ya jiƙe sharkaf, gashi yana ta tura yatsansa ya ƙi shiga. Zara bakinsa ya daga boobs ɗinta ya cire mata rigar ya zara pant ɗin ta tsuke ƙafarta ya sanya ƙarfinsa ya buɗe ta da ƙarfi yana ta ƙoƙarin yadda zai yi ya samu hanya a jikinta. A haka ya sa ƙarfinsa sosai ya buɗe ƙafafuwanta. A take ta ɗaga kai ta kalle shi, suka yi ido huɗu, ya ƙirƙiri murmushi ya yi mata tare da kaɗa mata kai, ya kama joystick ɗinsa yana ta ƙoƙarin yadda za a yi ya shiga. Daga ita har shi shiɗewa suke yi, ya sanya hannunsa ya janyo ta sosai ya fara ƙoƙarin ci gaba da abin da yake yi saboda a tsorace yake, gani yake kamar za ta hana shi abin da yake so. Haka dai Ya ci gaba da ƙoƙari, shi kansa ya san tsagerancin ne da tsaurin idonsa, amma sosai Fisa take yi masa kwarjini, tsoronta yake ji saboda ya fi kowa sanin halinta. Sai da ya shammace ta sannan ya danna da ƙarfi ya kwanto jikinta, ta saki ihu, jikinta ya ɗauki rawa saboda azabar da ta ji. Ta ƙanƙame shi ta ce, "Na shiga uku na son zaka kashe ni. Zafi, ka ji tausayina don Allah, ba ni da lafiya." Cikin sarƙewar murya ya ce, "Zan yi miki abin da ba a taɓa yi miki ba, my million, har yanzu kallon yaro kike yi min." Yana faɗin haka ya ɗaga ta ya ƙara saita ta a yanda zai ji daɗin amfani da ita, ya fara pumping ɗinta. Zafi take ji sosai saboda gurzar azabar da yake yi mata, yana ja da sauri don dakatawa ya yi, ya saki wani ihu ya ƙanƙame ta, ita ma kukan take yi ta ƙanƙame shi. Suka yi release, ta sako ajiyar zuciya tana yi wa Allah godiya da bai daɗe ba saboda ta sadakar ya ga mata jiki zai yi. Numfashi ya ja da ƙarfi ya ce, "Kin fi zuma daɗi, my million, ban ƙoshi ba." Kuka ta saka saboda Allah ya sani ta gaji. Tunda take bata taɓa jin labarin jarababben namiji irin Nasir ba. Har yanzu penis ɗinsa a tsaye take ƙyam, kuma ƙara tura mata ita yake yi. Ajiyar zuciya ya ce, "Kina son na ƙyale ki?" Da sauri ta ɗaga masa kai, ya yi murmushi gefen baki ya ce, "To idan na tambaye ki, ki bani amsa, kin ji?" Cikin shashsheƙa ta ɗaga masa kai, ya ce, "Ki ce min Yaya Nasir, kai ba yaro ba ne." Limshe idonta ce ta kawar da kai, wai Yaya Nasir? Ta tambayi kanta, ai ba ta ida nutsuwa ba ta ji ya ɗaga ta cak ya juya ta, ya ɗaga ƙafafunta ya sauke su ƙasa, ya tsuguna a ƙasan ya sake danna bakinsa ciki yana karkaɗa harshensa. Ta saki wani kuka mai gunji, kanta mugun ciwo yake yi mata, ta ce, "Yaya Nasir, kai ba yaro ba ne." Ɗagowa yana murmushi ya hauro samanta ya ce, "Kin tabbata?" Da sauri ta ɗaga masa kai, ya ce, "Okay, bari mu ƙara ɗaya na ƙyale ki ki huta saboda baby na." Yana faɗin haka ya fara having sex ɗinta da sauri, tana girgiza kai tana hawaye tana shiɗewa gefe da gefenta. Yana wani mugun zafi jin yadda yake amfani da ita har cikin mahaifarta yana dukkan ƙarfinsa. Ya kusa minti 40 kafin ya saki wani ihu da kukan daɗi, bakinsa yana harɗewa wajen kiran sunanta. Sunanta ya ƙanƙame ta sai da ya gama zuba mata fresh yogurt ɗinsa sannan jikinsa ya saki. Haƙoransa suna haɗuwa ya shafa goshinta da gumi ya jima da jiƙawa saboda azaba. Ya lashi gefen fuskarta ya ce, "Baby, kin san sunan wannan sex ɗin?" Kawar da kanta ta ya cafki kunnenta cikin raɗa ya ce, "Wannan shine crazy sex, yana da daɗi a gurin ku mata sosai, mu ma muna jin daɗinsa. Ba don kin sa damuwa a ranki ba kin ƙi sakin jikinki da ni ba da har suman daɗi zaki, amma babu komai, ana kwana ana tashi, wata rana da kanki zaki ce na yi miki. Ba don na gaji ba da sai don tsoron kada na baro ajiyata zan ƙyale ki." Zamewa ya daga jikinta ya dire daga gadon, ta bisa da kallo wai ya tabbata mijinta, ya tabbata mijinta. Limshe idonta ta yi ta jagoran numfashi, ya fito ya cukwikwiye ta, ya ɗaga ta cak har da cilla ta sama ya jefa ta cikin ruwan da ya haɗa mata ya rinƙa gasa ta har ya gama. Ita ma ta samu ta taimaki kanta da yin wanka suka fito, ta zura rigarta ta faɗa gadon, wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Shi kan boxers kawai ya sa ya dawo ya kwanta, ya janyo ta ta kwantar da ita a ƙirjinsa yana shafa kanta yana kallon kyakkyawar fuskarta. Yana yi musu addu'a haka har barci ya zo ya ɗauke shi. Ɗumin da yake ratsa jikinta shine ya yi sanadin buɗe idonta daga nan nauyin baccin da ta kwana tana yi na rashin sanin me ya wakana bayan kwanciyarsu. Ta buɗe fararen idanunta carab suka faɗa cikin nasa, ta yi saurin kawar da kanta tare da duban inda take, ashe a cikin bathtub take. Ta sauke ajiyar zuciya tare da sanya hannunta ta rungume ƙirjinta. Dariya hakan ya bashi sosai ya ce, "Kin bar min can ɗin ko?" Yana magana yana kallon askakken gabanta ya kuma cewa, "Na ƙyale ki ki tashi da kanki, na ga baki da niyyar har na je masallaci na dawo na haɗa mana breakfast kina bacci, gani na yi har 8:15 baki yi sallar asuba ba, shigarsa na tashe ki." Tsuke fuska ta yi ta ce, "Na ji, fita ka bani guri." Yanda ta yi maganar da ƙwarin gwiwa sai da ta faɗar masa daga baya miƙe a sanye ya juya zai fice. Har ya je bakin ƙofar ya juyo ya kalle ta, ta yi wani kicin kicin da fuskarta. Ai da sauri ya fice nufin falo, hawaye ya ji yana zubo masa ba tare da ya shirya wa zubarsu ba. Ya ce, "Nafisa, zama ya yi A ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ya zuba wa ƙaton hotonsu da ya sa aka yi masa ya saƙale a falon ido kyawunta da kwarjininta na fusgarsa ya ce, "Ke burina my million, ke na saba da ke, ke na rayu da ke, kuma ke ce macen da tun ban kai mizani ba nake mafarkin mallaka. Ke ce macen da nake sha'awa tun ban san mece sha'awa ba. Ba zan taɓa sakacin rasa ki ba a rayuwata, kuma na yi wa kaina da zuciyata alkawarin koya miki so na. Zaki so ni Nafisa, zaki daina kallo na a matsayin wanda ya yi katsalandan wa rayuwarki, zaki alfahari da samu na miji a gare ki my Fisa. Na yi alkawari kuma na ƙudiri niyyar kare mutuncinki da ƙarfina da jinina da jikina." Ya jima a zaune a gurin cikin tagumi kafin ya ɗaga kansa ya duba agogo, tara har da rabi. Bata fito ba. Miƙewa ya yi ya nufi ɗakin nasu, ya buɗe ya shiga. Tana zaune kan stool ɗin mirror ɗinta, ta yi kwalliyarta, ta sa kayanta simple marasa nauyi. Purple ɗin material ne, ɗinkin riga da skirt sun yi mata kyau sosai kuma sun karɓi jikinta, gashi sun kama manyan hips ɗinta. Iska ya furza mai ƙarfi, ya matsa gabanta, ya tsuguna ya kamo hannunta, ya ɗago kanta ta ɗora a kan mirror ɗin. Cikin mugun mamaki ya ce, "Kuka kuma my Fisa?" Kukanta ƙarawa ƙarfi, ta zame ta faɗa jikinsa, ya rungume ta sosai, zuciyarsa tana tafasa, ya ce, "Idan har zamana da ke zai zama cutuwa tuwar da zai sa kullum hawayenki yake zuba Nafisa, ni zan iya nesa da ke, ba don raina yana so ba, sai don ki samu natsuwar zuciya. Kin ƙi ki fahimce ni Nafisa. Me yasa ne? Me yasa bani da sa'a a rayuwata? Duk waɗancan banzayen da suka yi wa Allah shishshigi cikin lamarinsa suka auri matata matsayin ƙaddara, ke kika amince da su. To ni da na fi su cancanta, me yasa kika kasa karɓata a matsayin ƙaddara?" Kukanta ta ƙara wa ƙarfi, ta shige jikinsa sosai, ta ce, "Na kasa tursasa zuciyata ta daina kokawa, na kasa kallon ka da matsayin da kake kallo na da shi my son, na kasa daina kallon ka a matsayin ɗana. Ka taimake ni ka sauwaƙe min aurenka kafin zuciyata ta tarwatse, wallahi gab take da bugawa." Jan hannunsa ta yi ta ɗora a ƙirjinsa, zuciyarta na harbawa da sauri, ta ce, "Ka ji ba Nasir, wallahi idan na ci gaba da kallon ka a matsayin miji komai zai iya faruwa." Don rufe mata baki ya ja numfashi mai huci ya furzar duk taurin zuciyarsa sai da ta karya masa zuciya, ya ce, "Zan yi miki komai Fisa, amma ban da saki. Aure na da ke iya wuya babu rabuwa. Na tabbatar idan kika ci gaba da gasa ni da kalamanki, tawa zuciyar za ta riga taki bugawa. Kin ga idan kika kashe ni kin huta, sai ki je ki yi rayuwa ke kaɗai, amma ni na san ko da mutuwa na yi ba za ki iya zama da wani namiji ba Fisa, ko ya fi ni shekaru ba zai fi ni kayan aiki ba, balle ma ina ji a jikina ni ne mijinki na ƙarshe." Ɗaga ta ya cak ya fito da ita falon, ya dire ta a dining ɗin, ya ja cup ya haɗa mata tea, ya zuba mata chips da stew ɗin da ya yi musu, sai ragowar naman jiyan da ya ɗumama musu. Ya zauna kusa da ita, ya sanya hannunsa ya ɗauka ya kai mata, ta kawar da bakinta. Ya yi murmushi tare da sawa a bakinsa ya tauna, ya zagaya ta bayanta, ya ɗago kanta, ya matsa bakinta, ya kafa nasa a kai, ya ɗura mata na bakin nasa, ya ƙi cire bakinsa sai da ya ga ta haɗiye. Ya yi murmushi ya rinƙa bata tana ci, ba don tana so ba sai don babu yanda za ta yi. Ta sha tea ɗin sosai saboda ƙamshin kayan ƙamshin da yake tashi a cikinsu. Bayan sun gama ne ya zuba mata ido ƙur, lura da kallon ƙurillar da yake yi mata ne ya sa ta miƙewa za ta koma ciki. Ya yi saurin riƙe ta, ya miƙe ya matso gabanta, ya zuge zip ɗin wandonsa ya yi ƙasa da shi, ya matsa sosai, ya rungume ta ta baya, ya fara goga mata penis ɗinsa a bayanta, ya saƙale waist ɗinta da hannunsa, ya sanya bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Ke kin yi breakfast, ni baki bani ba, kin ji tun safe take a miƙe, ki taimake ni kaɗan taki ce ke kaɗai." Ture shi ta idonta ya ciko da ruwa, ta buɗe baki za ta yi magana, amma kafin ta gama buɗe bakin ya zagayo ya sanya bakinsa cikin nata, ya kama boobs ɗinta da ke cikin riga, yana shafo ƙasansu, yana danna mata joystick ɗinsa da take wani zullo ita kaɗai. Zuge zip ɗin rigar ta yayi, ta ƙara rintsa idonta sanda ta ji ya ƙara damƙar nipples ɗinsa, kasancewar ƙirjinta yana ciwo. Ko bra bata sa ba, ƙanƙame jikinta ta yi, shi kuma ya ci gaba da yawo da hannunsa da bakinsa a jikinta. Ya ɗaga ta cak ya nufi saman kujera da ita, ya zame siket ɗin yana lashe jikinta gaba ɗaya tun daga yatsan ƙafarta har zuwa dokin wuyanta, ya ƙara yo ƙasa ya cafki Dukiyar fulaninta yana murza ɗayan da ya hannunsa. Yanda yake sarrafa ta da bakinsa ya fi komai ɗaure mata kai. Tambayar kanta take, wai ina Nasir ya san wannan abin har ya ƙware haka? Bata gama tsinkewa da lamarinsa ba sai da ya fara shafa gabanta yana tura hannunsa. Da ƙyar ya samu yatsansa ya shiga, ya ɗaga ƙafarta ɗaya a ƙasa ya ci gaba da abin da yake aikatawa. Yana wata ƙara da take ƙara fitar da shi daga hayyacinsa. Idan ya yi sosai ya ji ruwa ya taru a hannunsa, sai ya cire a cikin vulva ɗinta, ya sa a bakinsa, ya kashe ruwan, ya sake mayarwa. Daga ƙarshe ma hannunsa ya sa ya ci gaba da aikata mata abin da yake da niyya cikin sarƙewar murya. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya zara harshensa a hankali ya ɗago cikin sarƙewar murya ya ce, "Kina jin daɗi, baby?" Ai bata san sanda ta ɗaga masa kai ba tana shafa cute box ɗinta tana tanɗe leɓe. Ya sake kamawa ya ci gaba da tsotsa tana ɗago masa da ƙirjinta yana ci gaba da abin da yake yi. Ɗaga ta ya yi mata sunkuyar da ita ya shiga ƙarƙashin kanta yana saman yana ƙoƙarin ci gaba da aikata mata. A haka ta yi ƙoƙarin ce mishi, "Nasir, ka yi a hankali." A kuma daidai lokacin ne ta ji ana taɓa ƙararrawar falon. A tsorace ta fara janyewa, ya sanya hannunsa ya riƙe ta yana ihu ya ce, "Wayyo miliyon, wayyo miliyon ɗina. Ki rayu da ni don Allah, kada ki bar ni. Wayyo daɗi zai kashe ni." Yana sambatu yana ƙara pumping nata yana ihu yana kuka. Yana ƙara ƙoƙarin ci gaba da abin da yake sosai, shi kuma yana ya fi minti 20 yana abin da yake aikatawa a haka kafin ya zame ya kwanta a kujera ya janyo ta ta faɗo jikinsa ya kuma saita cikin box ɗinta. Suka sake sakin ƙara a tare ya rinƙa sama da ƙasa da ita yana nishi yana wani shan yaji. Hawaye na bin kwarmin idonsa amma na daɗi. Wayarsa ce ta rinƙa ringing a gefe kuma ana buga gidan. Sama-sama Nafisa ta rinƙa jiyo muryar surukar tata. Daidai lokacin ya yi release ya danna ta yana wani shushshura ƙafa yana cewa, "Baby, Allah ya yi miki albarka." Ɗan tsagaitawa yayi yana mayar da numfashi. Cikin kuka ta ce, "Nas, Nasir, muryar Umma ce fa, ita ce ta zo." Rufe mata baki ya ce, "Babu ruwana, uban me ya kawo ta gidana da safen nan? Ta je ita ma ta rungumi mijinta mana, za ta zo ta hana ni jin daɗi wallahi sai dai ta juya, ba zan buɗe mata ba." Duk yanda Nafisa ta so ya buɗe ƙofar ƙi yayi, da ya jima bugun ƙofar zai dame shi kawai sai ya sunkuci matarsa ya shigar da ita ɗakin baccinsu, ya shigar da ita bathroom ya yi mata wanka, shi ma ya yi suka fito ya ɗauko mata wata doguwar riga mara nauyi ya sa mata ya kwantar da ita. Ilai kuwa babu jimawa bacci ya ɗauke ta, shi ma ya zo ya kwanta a kusa da ita yana shafa cikinta har bacci ya ɗauke shi. Sake jin tashin ƙararrawar falon ya ji a kunnensa ya janye jikinsa daga nata a hankali ya fito falon. Bai dubi inda suka yi badakalarsu da zuba ya buɗe ƙofar. Mama ya gani da Anti Amina. Shafa kansa ya yi murmushi yana wani sosa ƙeya kamar mara gaskiya. Dariya ya bawa su mama. Anti Amina ta ce, "Ko babu halin shiga gidan naka ne?" Kaucewa ya yana murmushi ya ce, "Da safen nan." Kallonsa suka yi da mamaki. Mama ta ce, "Ku yanzu garin naku ya waye kenan, ka ce ko sallar asuba ba ku yi ba." Bai ba ta amsa ba ya tattara kayan da ke baje a kan kujera ya nufi ɗakin yana cewa, "Matar gidan fa bacci take yi, sai dai ku jira ta ta tashi." Bin bayansa suka yi da kallo har ya shige ɗakin suka kalli juna tare da zama a lokaci guda. Ya ɗan jima a ɗakin yana kallon Nafisa da take ta baccinta cikin kwanciyar hankali. Su mama yana ta kallonta tana ta baccinta cikin kwanciyar hankali. Ya yi murmushi kana ya sa kayansa ya ja ya taje sumarsa ya fito cikin shirinsa na fita saboda dama Abba ya kira shi ya ce yana son ganinsa. Fitowa yana ɗaura agogo ya kalli mama ya matsa ya zauna suka gaisa. Ta ce, "Wai ina Nafisa ne?" Shafa kansa ya ce, "Na faɗa muku bacci take yi, ta gaji ne da yawa. Jiya ba mu yi bacci ba sai wajen 3 na dare, shi yasa yau take ramuwa." Kunya ce ta cika mama inda Amina ta galla masa harara da alamun ma bai san tana yi ba ya ce, "Anti Amina, akwai komai da za ku buƙata a kicin, ki sama muku abin da za ku ci. Na ga 1:30 ta yi. O, akwai ma abinci a kicin ɗin, sai dai ku yi warming ɗinsa, amma ni dai don Allah kada a tasar min mata, a bari ta tashi da kanta." Cikinsu babu wanda ya tanka masa har ya fice.
Kallon juna suka yi, mama ta sauke goron numfashi ta ce, "Taɓi, wannan yaron fahim, ki ji wasu sharuɗa da yake kafawa mutane, wai kar a tasar masa mata, a barta ta tashi da kanta." Sai 3:30 suka yi bacci. Numfashi Anti Amina ta ja ta sauke ta ce, "Dama na san za a rina. Ɗazu fa uwarsa ta ɗauko ƙawarta Talatu suka taho, amma ƙememe ya ƙi buɗe musu ƙofa, kuma wallahi sun ce suna falon, ta ce ta jiyo ihunsa yana kiran daɗi, za ki kashe ni ba daɗi." Jinjina kai mama ta yi ta ce, "Wannan yarinya Nafisa ta gamu da gamanta. Ni anya Nasir ba hariji ba ne kuwa?" Dariya Anti Amina ta ce, "To ke dai ke da me kike nufi?" "Tunani na mama, yaro ƙaramin kamar Nasir ya ce shi aure yake so, kin san ai an samu matsala. Addu'ar dai da nake yi, Allah ya sa Nafisa ta iya da shi." Amsawa ta da amin. Suka miƙe suka fara gyaran falon, kayan da suka zo musu da su na kicin da sauran na ƙawata gida suka maƙaƙƙala musu. Tsara falon su ma suka yi nasu aikin, komi sai da aka sanya shi a muhallinsa, komi na gidan blue ne and gold. Sannan suka koma kicin ɗin suka gyara shi, shi ma suka jera mata akwatin lefanta a ɗakin baccinta. Sannan suka sake komawa kicin ɗin suka fara neman abin da za su ci. Ita kuwa ta jima tana baccinta kafin yunwa ta fara kwakular cikinta. Ta yi miƙa game da salati, ta miƙe ta shiga bathroom ta yi brush, ta fito a gigice tana ɗingisa ƙafarta gabanta. Ita kuwa gabanta jinsa take a kumbure fam saboda azabar da ya sha daga daren jiya zuwa yau. Haka ta rinƙa ɗingisa ta buɗe ƙofar falon ta fito tana ɗaura gashinta da wata 'yar yaloluwar riga ruwan ganye da bata rufe mata gwiwa ba. Tsayawa ce tana ƙarewa falon kallo, duk da ba ƙare masa kallo ta yi ba, amma ta san ya canza mata sosai. Ta yi ajiyar zuciya tare da ƙara ɗaga ƙafarta da ƙyar ta nufi kicin ɗin. Suka yi karo da mama tana fitowa hannunta ɗauke da plate ɗin abinci. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel ne cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Auren Bazawara, littafi wanda ya haɗa abubuwa daban-daban, wanda ya zo da salo wanda ba ku taɓa jin irin shi ba. Turƙa shi, kuna dai jin tsagerancin Nasir, gashi dai har mahaifiyar shi ta zo gidan shi kuma ya ƙi buɗe mata ƙofa. Me zai faru? Ya za a ƙare kuma ya za ta kaya? Sannan kuma me ma ya kawo ta gidan nashi? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni, sannan muna buƙatan comment ɗinku, shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku wannan shiri namu. Muna godiya sosai.